Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Uwar gida ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, Hajiya Zainab Nasare, Gimbiyar Kardi, Jarumar Kalgo, Gwaggon Mungadi, na yi wa dukkanin al'ummar jihar Kebbi da kewaye, mazansu da matansu, murnar cikar Najeriya shekaru 63 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Akan haka ne, domin nuna tausayi, jin ƙai, taimako, ƙarfafa zumunci, karramawa ga al'umma da suke wurare daban-daban, wakiliyar Sarkin Gabas na Gwandu, garkuwar matan Danko, wato Hajiya Zainab Nasare, ta ziyarci wurare kamar haka: makarantar masu buƙata ta musamman, wato kurame, makafi da guragu, inda ta ƙarfafa musu akan sana'o'in hannu da suke koyo domin dogara ga kai. Kana su ji a ransu cewa wannan gwamnati na tare da su 100% kamar yadda za ku gani kamar haka.
'Yan uwana manyan baƙi, matan Deputy Gwamna, Hajiya Aisha da Hajiya Maryam, da kwamishinoninmu mata guda biyu masu suna iri ɗaya, da permanent secretary da Women Affairs, matan 'yan majalisu, matan ciyamomi da matan kwamishinoni, da sakatare na SUBEB, da malaman wannan makaranta, da SA ta Women Affairs, da manyan baƙi da muka zo da su, da waɗanda muka iske, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da yawa waɗanda muka zo da shi, saboda zafi ba zai bar mu faɗi sunayensu ba. Kun gan su tun da muka zo muka tare da su, ina ƙara godiya a gare su. Da farko dai, kamar yadda muka shigo wannan makaranta, kafin mu shigo kowa an ce za a je makarantar guragu, wasu ce ta kurame, wasu ce ta makafi. Duka ɗaya ce. Suna wuri guda da makafi da guragu da kurame da ma wasu masu wasu irin dai ga su. To, kamar yadda kuka gani, dukan mu Allah ya halicce mu, ya halicce mu bai ɗaya, maza da mata, maza da mata, ƙafafu biyu, hannuwa biyu da idanu. Da wasu kuma cikin iko ne da shi ɗaya bar ma kai ne sani, sai ya ma wasu naƙasu da wasu abubuwa ya halicci waɗanda aka lafiya. To, kamar yadda kuka gani, kamar yadda kowa mai lafiya yake da ilimi na zamani da na addini da na sana'o'i, su ma Allah ya kawo lokacin da aka koya musu waɗannan abubuwa. Suna da ilimi na addini, suna da na boko. Ƙarshen magana ma su ba sa ko jin Hausa, Turanci suka ji. Da yawa daga cikinmu akwai waɗanda ba su jin Turanci, amma kun ga Allah ya ɗaukaka su, su kuma ta wannan hanya ya ba su ilimi, suna magana da Turanci. Duk abin da za su yi, za su yi shi da Turanci. In muka koma gida, sai mu zama masu natsuwa da kuma godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan mu tabbatar da cewa ya kamata kowa da kowa mu waiwayi waɗannan bayan Allah bisa ga wannan karatu da suka yi. Kun sani, waɗanda adda idanu da ƙafafu sun yi makarantu ne sun ƙare, suna nan ba su da aikin yi, ana ƙoƙari su ma a ga an koya musu sana'a. To Allah cikin iko ne, su kuma waɗanda da sana'o'insu da iliminsu suke tafiya, ko da za su ƙare wasu daga cikin su iya sana'o'i. To kamar da kuka zama shaida bisa ga abubuwan da muka gani wayanda aka koya musu, kuma gaba gare ku na yi alƙawarin cewa in dai ina raye, duk shekarar da za a yaye su, zan yi ƙoƙari in san yawan su, in san mutum nawa suka koyi sana'o'i daban-daban. Za mu yi ƙoƙari mu ga abin da muka iya tallafa musu. Muna saman gwamnati ko kuma Allah ya gwada mana mun kare gwamnati. Da yake kun san muna lokaci na taimakon kai da kai. To ina roƙon ku don Allah, mata 'yan majalisu da matan ciyamomi, kwamishinoni, waɗanda duk sun ka samu wani muƙami na wannan policy na siyasa, don Allah su waiwayi baya bisa ga
Address, Gimbiyar Kardi, Gwaggon Mungadi, Chief Executive Officer, Nasara Initiative, uwar marayu, the wife of Secretary to the State Government, Acting Permanent Secretary, Ministry for Basic and Secondary Education, Acting Executive Chairman, Kebbi State Universal Basic Education Board, and okay, Honorable Commissioner, Ministry of Education, Honorable Commissioner, Ministry for Women Affairs, Your Excellency, with your permission, I would like to speak in our native language, Hausa. Thank you. Jama'a, muna farin cikin wannan taron da aka yi, kuma tarihi ba zai taɓa shafewa ba bisa ga irin karamci da tausayawa da girmamawa da mutuntawa bisa ga ita Gwaggon Mungadi, kuma uwar marayu da masu buƙata ta musamman, ta nuna ma wannan makaranta. Alhamdulillah, ni a kasancewa ta a wannan matsayi, wannan ita ce rana ta farko da aka fara samun matar mai girma gwamna wadda za ta zo ta yi bikin cika shekarar Najeriya da samun 'yancin kai a cikin makaranta ta masu buƙata ta musamman. Wannan babban karamci ne kika nuna mana. Kuma babu shakka wannan ya nuna mana cewa a shirye kike ki ba dukkanin ɗalibai masu buƙata ta musamman dukkanin irin gudunmawar da ta dace da su. To alhamdulillah, ba zan so in ambaci matsalolin makaranta ba. Alhamdulillah, ke shigo da kanki kuma ke zagaya, ke ga abin da yaran mu ke yi, kuma ke ga matsalolin da suke fuskanta, kuma ke fi mu sanin ma abin da ya kamata a yi don ke uwa ce. Kamar yadda muka sani a taƙaice ne, wannan makaranta muna fama da matsalar ƙarancin wuta sanadiyar armored vehicle ɗinmu da aka sace. Wannan ya sa ba mu da makaranta, ba mu da wuta tun wanda aka da wutar NEPA. Sanadiyar haka ya sa muna fama da ƙarancin ruwa, ba mu da ruwa. Ɗalibanmu sai sun je su ɗebo ruwan NNPC, kuma akwai haɗari. Kuma alhamdulillah, ke gani, kafin a shigo makarantar sai an kai Zauro, wanda yake mun yi complain cewa a taimaka a yi mana U-turn. Iyaye suna complain na shigowa makaranta, sai mutum ya kai Zauro ya sake dawowa. Don Allah dai uwar marayu ta masu buƙata ta musamman, ke ga abubuwan da muke fuskanta. Sannan kuma yaranmu suna fama da ƙarancin kayan aiki na skill acquisitions. Akwai buƙatar ƙarin teloli, akwai buƙatar waɗansu abubuwa musamman na masu bead makings, ba su da waɗansu kayayyaki na injinukan da ake amfani da su. Muna da buƙatar mu ƙara da Kauran Gwandu addu'a domin Allah Ubangiji ya ba shi ikon sauke nauyin da al'umma suka aza mishi. Muna godiya, mun gode tare da ke da sauran jama'ar ki, musamman ita Hajiya Sawo gata ta daɗe ta san makarantar bakin gwargwado. Allah ya saka muku da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan karamci. Allah kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kuma insha Allah kafin nan akwai ɗan kyauta wadda wannan makaranta suka yi domin ike mai girma gwamna, uwar marayu ko masu buƙata ta musamman. Wannan dai a taƙaice abu na farko. Wannan aiki ne da ɗaya daga cikin malaman makaranta kurame kuma shi ya zana wannan abin, ya ce a baki domin girmamawa zuwa gare ki. Sai a baki ko? Ga wanda ya zana hoton nan gashi. Kurma ne kuma malami ne wannan makaranta. Sannan sai kyauta ta biyu kuma, wayannan littattafai ne na koyon sign language, na magana da kurame. Wanda yake mun ce mu baki su domin ki zauna ki ɗan dubi abin da ya kamata ki koya a wannan. Sannan kuma sai kyauta ta ƙarshe, wannan littafi kamar da kike gani.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma matar gwamna, muna miki maraba da zuwa wannan makaranta ta yara masu lalura ta musamman. So muna fatar za ki tallafa musu, su da mai gidanki a tallafa musu a ga cewa sun samu ilimi daidai da duk sauran yara da ke samun ilimi. Dama mu a ma'aikatar mu ta ilimi na bai ɗaya ya gwada cewa kowane yaro, ko regardless of ko yana da lafiya ko bai da lafiya, kowane yaro ya cancanci ya samu ilimi. Kuma yanzu abin da muka gani a nan ya gwada mana cewa lallai waɗannan yaran masu lalura ta musamman Su ma ashe suna iya samun ilimi kuma suna iya dogaro da kansu daidai da kowa. Saboda haka yanzu abin da ya rage mana shine mu ga hanyoyin za a yi mu ƙara tallafa musu domin su samu abin da ya kamata. Muna godiya ga mai girma matar gwamna, ta yi musu alƙawarin abubuwa da dama waɗanda za su tallafa musu a tabbatar da sun samu ilimi ingantacce. Muna kuma kira ga sauran mutane su ma kowa ya ba da gudunmuwa wurin ganin cewa waɗannan yaran masu lalura ta musamman su ma an tallafa musu sun samu ilimi wanda zai sa su dogaro da kansu, ba sai sun koma suna barace barace cikin gari ba. So muna godiya ƙwarai ga matar mai girma gwamna, kuma muna godiya ga duk sauran mutanen da suka zo wannan wurin. Muna muku fata alheri, muna fata Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Mun gode ƙwarai, assalamu alaikum.
Uwar gida ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, Hajiya Zainab Nasare, Gimbiyar Kardi, Jarumar Kalgo, Gwaggon Mungadi, ta ci abinci tare da 'ya'yan nata ta hanyar ba su kulawa ta musamman a ɗakin taro na masaukin shugaban ƙasa da ke nan cikin garin Birnin Kebbi. A cikin tawagar ta jagaban matan Arewa, kana mai babban ɗaki, Hajiya Zainab Nasare, akwai matan mataimakin gwamnan jihar Kebbi, wato Hajiya Aisha Umar Tafida da Maryam Umar Tafida, sai kuma Dr. Halima Muhammad Bande, Kwamishina Basic Education Birnin Kebbi, Hajiya Halima Hassan Kamba, Kwamishina ta Women Affairs, Hajiya Asma'u Alƙali, Hajiya Aisha Mai Kurata, Malam Hassan Umar Gwandu, Babban Sakatare na SUBEB, Alhaji Abubakar Nayelwa, Alhaji Usman Abubakar, Director Finance and Supply, da sauran masoya da abokan arziki. Barka da cikan Najeriya 63 da samun 'yancin kai. Allah ya albarkaci jihar Kebbi. Allah ya albarkaci Najeriya. Fatan alkhairi daga Ƙaura Online.
A taƙaice dai yara, independence shine ranar da Najeriya ta samu 'yancinta daga hannun Turawa waɗanda a da suka yi muna mulkin mallaka, muna ƙarƙashinsu. Muna ƙarƙashin Turawa tsawon shekaru da dama, sai daga baya 'yan mazan jiya suka nema, ba tare da an yi yaƙi ba, ba tare da an yi wani tashin hankali ba, a hankali a hankali shugabanninmu suka yi ta neman a ba mu 'yancin kanmu. Kuma alhamdulillahi, ba kamar wasu ƙasashe da sai an yi yaƙi wurin neman independence ba, Najeriya ta samu independence ɗinta shekara 63 da suka wuce, 1960, October 1st to be precise. Na san da kuna yin civic education a makaranta, so a civic education an faɗa muku wannan. Waɗanda kuma ba su taho era ɗin civic education ba, suka zo era ɗin history, I'm sure you know this in history, cewa 1st October 1960 ne Najeriya ta samu independence nata. Kuma tun lokacin nan zoke yanzu mu ne muke mulkin kanmu. Tun ana mulkin soja har Allah ya nuhi yanzu aka zo mulkin demokradiyya. Alhamdulillahi, so far so good. Cikin African countries dai, Najeriya har yanzu ita ce giant of Africa. Ba za mu rasa namu matsaloli da ƙalubala ba a matsayinmu na al'umma, amma ina tabbatar muku da cewa dai Najeriya tana kan gaba cikin African countries guda 36 a matsayin ita ce shugaban dukkanin ƙasashen Afirka. Najeriya, Allah ya ba mu albarkacin da ke cikinta, kuma Allah ya ba mu zama lahiya, Allah shi kare mu, Allah shi yi ma shugabanninmu da jagororinmu jagora domin su tafiyar da mulkin wannan ƙasa mai albarka, mai alfarma, mai kuma arziki mai ɗimbin yawa. Alhamdulillah. Kuma gwamnanmu Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, manufofin shi na alheri zuwa ga al'ummar jihar Kebbi, Ubangiji Allah ya tabbatar da su, Allah shi ƙara tabbatar da su. Ana nan, Allah na nan na tabbatar da su. Ubangiji Allah ya ƙara, Allah ya mishi jagora, ya yi mishi kariya, kuma ya aza shi ga hanya madaidaiciya. Mai girma matar gwamna da ta yi wannan initiative, Ubangiji Allah ya sa miki wannan ƙoƙari cikin mizaninki. Allah ya sa mu ma da muka rako ki, mu ma mu samu albarkacin wannan alheri. Alhamdulillahi, sauran jama'a mun gode, Allah ya ba mu alheri.
Yau muna murnar cika shekara 63 a Najeriya da samun mulkin independence.
Da Honorable Commissioner ta gaya muku cewa wannan abu ne na tarihi wanda mu 'yan ƙasar nan ya kamata yaran mu sun san wannan history din. In fact, na yi ta tambaya game da ita Honorable Commissioner cewa me yasa aka janye history as a class ko as a course a wannan lokacin. Ta ce saboda ba malaman history. To some of us, ɗiyan malaman makaranta, bayan mu sun karanta history, they are historians, so we feel very bad about cewa ba magana history a ƙasar nan yanzu Nigeria, because yanzu many of yaran mu ba su san yadda za su ba da tarihin Nigeria ba. Ya kamata kuma tarihi is something that abin da kamar yanzu da muke da gidajen tarihi da abubuwa, su ne za su iya nuna mana abin da Najeriya ta fito baya tun da abin da inda za mu tafi gaba, inda za su zo bayan mu kuma a nan ne za su iya gane tarihin Najeriya. So insha Allah, Your Excellency, muna roƙon ki in dai za a iya dubara a ɗan mai da maganar history ɗin nan, it's very important. Sannan yara, muna muku murna cewa yanzu ga madam ta kawo muku kayan abin nan shakata kaɗan ku ɗan ci ku more for the celebration. So alhamdulillah. Sannan sauran abin da zan ce kawai dai nan, God bless Nigeria, God bless Kebbi State, kuma Allah ba mu sa'a, Allah mana jagora. Ita kuma da ta yi wannan abin, Allah ba ya sanya alheri a cikin al'amura, kuma Allah ya kyauta. Mun gode, thank you.
So mun gode, Your Excellency, Allah ya yi mana jagora. Jama'a, ku tafa mata mana. So masha Allah, baya ga haka kuma zan so in buƙaci Hajiya Maryam Umar Tafida, inda ita ma za ta yi tsokaci. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the wife of the Executive Governor of Kebbi State, Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris Kauran Gwandu, and my sister Hajiya Aisha Umar Tafida, Commissioner, Ministry of Basic Education, Commissioner, Ministry of Foreign Affairs, matan SSG da sauran matan commissioners da suke nan, da 'yan uwana mata da maza, assalamu alaikum, da yaran da suke wannan wurin. To alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya kawo wannan rana. Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya yadda ya tara mu nan lafiya ya kawo mu lafiya. Wannan yaran da aka gayyato wannan wurin su zo aka karrama su, Allah ya sa su more abin da aka ba su. Matan mai girma gwamna kuma mata ce wadda ba ta gajiya. Mata ce wadda ba ta gajiya da aikin alheri. Tana taimakon mutane ta fanni da dama da dama. Mun je gidan yari, mun je gidan masu fama da yara masu harkar disability, kuma ta yi musu alkawari da dama. Allah ya ba ta ikon cika waɗannan alƙawarurrukan da ta yi. Allah ya taimaki Najeriya gaba ɗaya. Allah ya taimaki jihar Kebbi da gwamnatinmu. Allah kuma ya sake sada mu wata shekara a wannan wuri. Na gode.
Komi bari in fara cewa ana shari'a kana aiki. A cikin kwana 100 na mulki ka gyara jihar mu, birni da ƙauyuka. Hajiya Nasara ta ce Umar je ka yi waƙa. Mama, na gode. Akwai wata sabuwar waƙa wadda zan yi zuwa dangance da ilimi, saboda mama mun ga duk abin da ya shafi ilimi tana ba su kulawa a kai ne sosai. Wadda nake cewa mu biɗi ilimi maza mata don inganta rayuwa ya fi. In mu yi azama mu nemi ilimi don inganta rayuwa ya fi.
To, wagga waƙa na yadda a yi ta, amma dai ko ka yi ta sai ka yi mana ta uwar gida. Ko ka yi wata sai ka yi mana ta uwar gida. To, bismillah.
To shi kenan, DJ, ka samu na uwar gida sarautar mata mu dan motsa jikin mu, duk da yau mun ji jiki, amma ya kamata yau a motsa jiki. Na san wurin da akwai kwamishinoni, akwai matan kwamishinoni, wasu ba su da sunayensu ba, akwai matan deputy gwamna da sauransu. Saboda haka DJ, ka ba mu uwar gida sarautar mata.
Nasir Idris Ƙaura, matan jihar mu duk musu gata.
Babban goro sai magogin ƙarfe.
Uwar gida sarautar mata.
Mayin kiɗa guda har safe.
Zainabu Nasare yan
Wani mai tata dole ya san tsife.
Uwar gida sarautar mata.
Na gaban ki yanzu sai dai baya.
Zainabu Nasare yan
Na da kamar ki ban tuwo gaya.
Uwar gida sarautar mata.
Wanda nake musu magana, ina nuna musu cewa wannan abu da na yi ba wai ni kaɗai na yi shi ba, tare da su muka yi shi. Sannan ina ƙara kira gare su, sun zo yaran kuma da su taho aka ci abinci da suwa yaran nan ƙanana, kuma dukkanin su marayu na, wasu ko ƴan uwa ba su da, don akwai har waɗanda aka ɗauko ƴan orphanage na women center. To ina roƙon su mu haɗa hannu da ƙarfe, duk inda marayu suke a taimake su, kuma komi ƙanƙantar abu idan ka bayar da shi, Allah zai saka maka. To ina fatan jawaban da na musu su ma sun ɗauka, waɗanda a kowane su suna da local government ɗinsu, matan ciyamomi kuna da local government, to su haɗa hannu su ma su ga cewa ran kowane local government ɗinsu sun tara marayu, sun yi irin abin da suka ga na yi. To shi zai sa a ce kiran da aka yi musu sun yarda da shi sun ɗauka.